Kada ku kuskura ku zagi sahabbaina. Kaga wannan la tasubbu ashabi ai umarni ne. Annabi ya ce fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take a hannunsa, wanda numfashi na yake a hannunsa, wanda raina yake a hannunsa. Annabi ya ce da za ku ciyar da wato ainihin sadaka ta zinare ko azurfa wadda ta kai girman dutsen Uhudu, ya zama ka ɗau kuɗi da ya kai girman dutsen Uhudu ka yi sadakarsa ko ka yi kyautarsa. Annabi ya ce to wannan kyautar taka ba za ta kai darajar rabin nasu ba, balantane ta cimma abin da suka bayar. Ba za ta kai mudu ɗayan da su suka bayar a wancan lokacin ba. Kai kuma ka ɗau zinare da ya kai girman dutsen Uhudu ka bayar, su kuma su bayar da mudu ɗaya. Yau girman dutsen Uhudu ba zai yi mudu ɗayan nasu ba. Annabi ya ce ba zai ma yi rabin shi ba. Wannan yana nuni cewa wato ainihin nasu Allah ya karɓa, kuma sun yi ne da kyakkyawan niyya, kuma sun yi ne da tsarki. To amma a yau zaka ga mutum duk da wannan maganar da manzo Allah yi, har yau zaka samu masu zagin annabi, masu zagin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sunan addini da kuma sunan musulunci. To don haka yayin da Imam Bukhari ne ya fitar da wannan hadisin da Imam Muslim. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin a cikin Sahihu Muslim. Imam Muslim ya fitar da shi a cikin mujalladi na 4 hadisi na 1967, a yayin da Imamu na Muslim, Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Sahihul Bukhari mujalladi na ƙarshe hadisi na 32. Don haka yana da kyau mu sani cewa waɗannan sahabbai sahabbai ne da babu masoka a tare da su. Amma har yau zaka samu mutane na tarurruka na zagin sahabban da kuma ɗaukar wasu da niyyar aibata su baki ɗaya. Har kullum abin da muke cewa, waɗannan sahabbai idan baka tsaya ka yabe su ba, bai kamata ka soke su ba. Wasu abubuwa da suka faru a tsakaninsu ko a gaban annabi, wani abu ne da ya faru baka nan, kuma kai ba za ka zama alƙalin wancan zamanin ba. Domin yau idan ka zo ka zaɓi wani ka ce musulmi ne, wani kafiri ne, to ka zama kamar alƙali kenan na abin da ya faru a wancan lokaci ko kuma a wancan zamani, wanda kai baka isa ba ka yi ma wancan zamani mafi tsarki alƙalanci ko shari'a ko hukunci. Waɗannan sahabbai babu shakka abubuwa sun gudana a tsakaninsu ko kuma a gaban annabi. To amma wani abu ne da ya faru kuma ya riga ya wuce, wanda yau ba a buƙatar kai ka ce wani abu a ciki, domin musulunci ma su ya sani, kai bai san ka ba. Ƙur'ani su ya sani, shi yasa ya faɗi darajarsu da matsayinsu, kai bai san ka ba. Manzo Allah ya yi bayanin su da falalarsu, bai yi naka ba. Abubuwan da suka faru na kurakurai da suka yi, Allah ya sukar da ayoyi barkatai, ya yafe musu, ya gafarta musu. Manzo Allah ya yi malafuza a kai na wanke su da tsarkake su. Da haka ba zai yi ka zama alƙalin sahabi ba a yau. A yau idan mutum ya fito ya ce Abubakar ko Umar ko Usman kafiri ne ko ba musulmi ba ne, kamar yana alƙalanci ne wa sahabban annabi ko yana musu hukunci. Wanda kuma yau imaninka da martabarka da darajarka bata kai yau kai wa sahabbai alƙalanci ba, cewa wani musulmi ne, wani ba musulmi ba ne, kai baka kai wannan level ɗin ba. Ko tabi'ai almajiran sahabban, wallahi darajarsu bata kai ba. Haka tabi'u tabi'una, wanda kawai yake da matsayi a cikin sahabban ya ware wane ya ce banda wane, shi kaɗai ne manzon Allah ɗin, tunda shi ne malaminsu, shi ne shugabansu. In ma akwai waɗanda ba musuluncin da gaske suke ba, shi Allah yake gayawa. Amma kai baka da wannan darajar. Yau in ka ce wani kafiri ne, sai mu ce a ina ka gani, a wata surar a cikin Alkur'ani?
Ko ba haka bane? Idan ka ce wani ba musulmi bane, sai mu ce ina ka gani a littattafan hadisi annabi ya yi magana cewa banda wani? Babu. Annabi ga lafazan da cewa ila tasubbu ashabi, bai ware ya ce banda wani da wani ba. Annabi cewa ikar ku zagi sahabbai na, yana nufin sahabbai shi duka. Annabi ya rantse wa mutane cewa duk abin da al'umma za su yi a bayan waɗannan sahabban, ko tabi'i ne kai, almajirin sahabban, ko almajirin almajirin sahabi ne kai, ko waye kai, annabi ya ce duk abin da za ka yi na gudunmawa ko na cewa ba zai kai kwatan ko rabin abin da suka yi ba, ba zai ma yi rabi na abin da suka yi ba. Ashe babu dalilin yau da musulmi zai zage su kuma da sunan musulunci kamar yadda wasu suke yi. Allah ya kiyaye. To mu je hadisi na gaba. Mala ya ce wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu, an samu daga Anas dan Maliku, Allah ya ƙara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace, ayatul imani, ayoyin imani, annabi ya ce hubbul ansar, son mutanen Madina. Yana daga cikin aya alama, aka ce ayatun ay alamatun, an gane ko? Yana daga cikin alamomi na imani hubbul ansar, son mutanen Madina. Su waye al-ansar? Mutanen garin Madina waɗanda suka taimaka wa muhajirai, suka ba su gudunmawar da suka ba su. To a cikin sahabban na akwai ansar, dan dama sahabban ai iri biyu ne, ko dai na Madina, na Makka ko na Madina. Wanda dama su ne Alƙur'ani ya magana su, yace was-sabiquna al-awwaluna, bisa yace minal muhajirina wal ansar. Duk sahabin da zaka zaga ko ka taba darajar shi, ko dai ya zama al-muhajir ko ya zama ansar, amma babu na ukun su ai. Wa ayatun nifaqi, ayar munafinci, annabi ya ce bughdul ansar, shine mutum ya zama yana kin mutanen Madina, waɗannan sahabban na Madina. Shi ma wannan hadisin muttafaqun alaihi, hadisi ne na Bukhari da Muslim wanda suka yi ittifaqi a kansa. Da haka yana daga cikin ayoyin alamomi na imani a cikin zuciyar bawa ya zama yana son mutanen garin Madina. Alama ce kuma ta munafunci ya zama kana kin mutanen Madina, waɗannan sahabbai masu daraja. Wa anil Barra bin Azib, an samu hadisi daga Barra'u dan Azib radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda zuwa gare shi, annahu kana, lalle shi Barra'u dan Azib yace lalle ya shi ya kasance yuhaddithu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana ba da labari game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annahu qala fil ansar, lalle manzon Allah ya faɗa game da mutanen Madina. Annabi ya ce la yuhibbuhum, babu mai son su ko mai ƙaunar su, illa mu'min. Annabi ya ce sai mumini. Mutanen Madina ba mai ƙaunar su, babu mai son su sai mumini. Wala yubghiduhum, kuma babu mai kin su, illa munafiqun, face munafiki. Annabi Muhammad ya ce man ahabbahu, duk wanda yake son su, ahabbahu Allah, Allah yana son shi. Wa man abghadahum, duk kuma wanda yake kin su, abghadahu Allah, Allah yana kin shi. Fasara ta farko kenan. Ko ka ce man ahabbahum ahabbahu Allah, duk wanda yake son su Allah ya so shi, kaga addu'a kenan. Wa man abghadahum, duk wanda yake kin sahabbai, abghadahu Allah, Allah ya ƙi shi. To duka malamai suna fassara da waɗannan ma'anoni guda biyu, ko dai duk wanda yake son su Allah yana son shi, ko kuma duk wanda yake son su Allah ya so shi, da niyyarwa addu'a. An gane ko? Kowanne ya inganta a cikin su. Da haka waɗannan sahabbai Allah umarni yake yi da ƙaunarsu da kuma son su. Saɓanin Ma'abota Shi'a da suke zagin su ko kuma wani ɓangare daga cikin su. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Shi ma wannan hadisi muttafaqun alaihi, hadisi ne na Imam Bukhari da kuma Imam Muslim. Kafin mu shiga wannan hadisi na uku, abin da ya jawo 'yan Shi'a suke zagin sahabbai, da yawa suna komawa ne su kalli irin abubuwan da su ya faru tsakanin su, su a tsakankanin su sahabban, ko kuma abin da ya faru su sahabban tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ai mun ba da labarin yaƙin Uhud kwanaki. Ai kaga wasu annabi ya dora saman dutse ya ce kasu sauko, amma sakkowan da su ba shi ya ja aka karya musulmai a yaƙin ba. Amma kaga ƙarshen yaƙin Allah ya gafarta musu, domin tabbas sun yi kuskure, eh, kuma Allah ya ba su nasara daga baya bayan an karkashe su. Da yawa abin da yake damu 'yan Shi'a, to ire-iren waɗannan laifukan da sahabban suka yi wa annabi ko suka yi a tsakaninsu, wanda wani abu ne na zaman su 'yan adam, kuma wani abu ne a tsakaninsu da yau kai baka nan tunda baka abin ya faru, kuma baka yi saka zo kai hukunci da shi ba, ko ba haka ba ne? Na biyu, wani abu na faruwa tsakaninsu da manzo Allah, kamar tattaunawar da Abubakar suka yi da Umar, suna shouting gaban annabi. Allah ya saukar da aya cewa ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, har zuwa ƙarshe. Amma kaga ƙarshe Allah kuma ya tsarkake su, domin sun gyara, suka kame bakunansu, suka daina magana gaban annabi. Allah ya ce to innal ladina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi, sai ya ce ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Ƙarshe ya ce lahum maghfiratun, an gafarta musu, suna da gafara. Lahum maghfiratun wa ajrun azim, suna da gafara kuma suna ma da wani sakamako bayan gafara wanda yake mai girma. To kaga irin wannan su ire-iren shi ɗan Shi'a suke ɗaukowa sai su zagi Abubakar da Umar da sauran sahabban da suke zagi, wanda da yawa abin da ya faru kuma za ka samu bayan muhadasar Allah ya gafarta musu, ko manzo Allah ya gafarta musu. To kai yau da ba gaban ka abin ya faru ba, sai ka ce za ka ɗauko matsalar ta zama matsalar ka, kaga ba za a zauna lafiya ba. Idan ka ce za ka kalli abin da ya faru tsakaninsu da junansu, nan zai haifar maka da wasu matsaloli guda biyu. Matsala ta farko, zai sa ka so wasu ka ji ba ka son wasu. Yanzu idan ka kalli matsalar da ta faru tsakanin Sayyidina Aliyu da Sayyidina Muawiya, har sun yi faɗa a tsakani, har suka yi yaƙi, ba haka ba ne? In ka ce za ka ɗauko matsalar ka kalla, sai ka ji ƙila kana son Muawiya ko kana son Aliyu, ka ji kana ƙin Muawiya ko kana ƙin Aliyu, ko ka koma kai ɗan ɓangaren Aliyu ne kana ƙin Muawiya, ko ka koma ɗan ɓangaren Muawiya kana ƙin wa Aliyu. Kaga ka shiga matsala. Ƙarshe sai zama kana ƙiyayya da wanda Allah yake so, kana gaba da wanda kuma Allah ya yarda da shi. To amma idan ka tattara abubuwa, yanzu kaga mu Ahlus Sunna da Muawiya da Sayyidina Ali duka muna son su kuma muna ƙaunar su. Wani abu ne da ya faru tsakanin su wanda haka Allah ya tsara kuma sai ya faru. Yanzu misali, ka tambayi wanda zai ce ai Aliyu su ne ɓangaren su da gaskiya, ko kuma Muawiya ne ika yaƙe su, ko wani abu makamancin wannan. Ba saɓani ne aka samu tsakanin su ba? To ai mumini da mumini ana yin faɗa. Ya kamata ɗan Shi'a ya san wannan. Kuma Qur'ani ne faɗa haka, cewa da mumini, ba wai ma musulmi ba, mumini da mumini ana yin faɗa kuma a zo a shirya, kuma da shaidar Qur'ani. Allah ba ya faɗa ba ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, minal mu'minina, kuma ya ce iqtatalu, sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma. Allah ya ce idan an samu wani ɓangare na masu imani, wani ɓangare na muminai, iqtatalu, suna yaƙi, ba faɗa ba ma, suna yaƙi, Allah ya ce fa aslihu bainahuma, sulhunta tsakaninsu. Wannan ayat ta nuna ashe da mumini da mumini za a yi faɗa a yi yaƙi, Kuma ban tashi daga zama mumini ba, kai ma baka tashi daga zama mumini ba. Ana samu ko ba a samu? Wannan aya ta tabbatar da haka. Ashe dan an yi fada tsakanin Muawiya da Sayyidina Aliyu, ashe ba shi yake nuna Muawiya kafiri ba ne, Sayyidina Aliyu ne musulmi. Wannan bai nuna haka ba. Dukkan su masu imani ne, dukkan su musulmai ne, sai dai sun samu saɓani na yau da kullum wanda kowa na iya samun shi. Dukkansu masu imani ne, saboda Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Kamar yadda kai ma yau shi malamin da zai karantar da waɗannan ya ce Muawiya kafiri ne, kuma za ka je ka same shi a gida yana faɗa da matar shi. Yana faruwa ko bai faruwa? Zai je kuma ya faɗa da matar shi. Idan dan ya faɗa da matar shi sai ya ce mata kafira, shi musulmi? Wanda zai ce dan Muawiya ya faɗa da Aliyu, Muawiya ya kafirta, kuma yana faɗa tsakanin shi da ƴaƴansa. Yanzu ƴaƴanka sun zama kafirai kenan? Ba dalili ba ne. Ƙila ma matarka sun yi faɗa da kayi faɗa da matarka ya fi so 100, kuma kun shirya, kuma kun ci gaba da zama guri guda. Ashe ba dalili ba ne na a kafirta wani ɓangare na sahabbai idan sun yi faɗa da junansu. Wannan ba dalili ba ne kuma da nasi na Qur'ani. To ga wannan kissar da za mu kawo. To wa fi hadisin Ali bin Abi Talib, ya zo a cikin hadisin Sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Fi qissati Hatib ibn Abi Balta'ata. Babu ana ko Hatib kawai kaga ko Hatib ibn Abi Balta'ata, amma ga shi a gaba. Qala Umar, Umar ya ce ya Rasulullahi, ya manzan Allah, da'ani, ka ƙyale ni, adrib unuqahu ko unqa hadal munafiq, na yanke wuyan wannan munafikin. Umar ya buɗe takobi ya ce ya Rasulullahi, ka ƙyale ni in sare wuyan wannan munafikin. Yani Hatib bin Abi Balta'ata. Sayyidina Umar yana nufin Hatib ibn Abi Balta'ata. To ku tsaya iyana. Malam Musa ya ɗauki ruwan zafi kuma mura nake kware, amma ban sani ba ko wani zai kawo mu dafa shi zai sake yi ko. To mu tsaya iyana. Waye Hatib ibn Abi Balta'ata, kuma me ya faru? Sayyidina Umar ya buɗe takobi ya ce bari a ba manzo Allah ƙyale ni in sare wuyan wannan munafiki. Me ya faru? An gane? Kuma yaushe abin ya faru? Wannan abin ya faru ne bayan annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Bayan an je an yi sulhul Hudaybiya an dawo. An gane? Bayan an yi sulhul Hudaybiya, shekara ta zagayo. Annabi ya yi ƙarfi a garin Madina. Annabi ya tara sahabbai, ya tara mutane. Musulunci ya yi ƙarfi. Duk abin da ba kwa yi da yanzu ana yi. Duk abin da da an hana ku yanzu kuna yi, ba wanda kuma ya isa. Sai ya zama annabi zai shigo garin Makka, za a yi fatahu Makka. Kun san tun ran da aka yi sulhu Allah ya mai alƙawari zai buɗe Makka ko? Tun ran da aka yi sulhun yana kan hanyar komawa gida Allah ya ce inna fatahana laka fatahan mubina. Lalle mun yi maka wani irin buɗi, buɗi wanda yake bayyananne, shine fatahu Makka. Hatib ibn Abi Balta'a yana daga cikin sahabban da suka yi hijira daga Makka zuwa garin Madina. Ya biyo annabi zuwa garin Madina shi kadai tilo. Sabanin wasu sukan taho da wasu ƴan uwansu ko ɗaya ko biyu. To shi duk familinsa shi kadai ya musulunta. Yana da mata, yana da 'ya'ya. Shi kadai ya musulunta. Yayyayi iyalinsu musulunta ba su musulunta. Sai ya zaɓi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya biyo manzon Allah, ya bar matansa da 'ya'yansa. Kuna gani? Ya dawo garin Madina shi kadai, bai da kowa. Me yasa ya taho? Ya biyo manzon Allah. Ya fifita imani akan iyalansa, ya fifita imani akan matansa, ya fifita imani akan 'ya'yansa da dukiyoyinsa. Ya biyo manzon Allah garin Madina. To shiga Fatau Makka da annabi zai yi, akwai yiwuwar tunda musulunci ya yi ƙarfi, idan an shigo, dama shigowa ce da za a shigo a ruguza gumaka, a tsarkake Ka'aba, wannan gumakan 300 da wani abu a fitar da su. Idan an fitar da su, a share ta, a kuma jaddada. Malam, jazakallahu khair. An ƙara tafaso shi. Dama na gaya muku na ce to an ɗauke min shayi na jin. Yawwa. Kaga ya ɗan yayi muryar ta abin nan sosai. To kuna tare da ni ko? Saboda ba za a fahimci kisa ba sai mun ɗan tafi kaɗan. To idan an shigo makarin Makka, komai na iya faruwa jama'a. Na farko dai mutanen Makka sun kori manzon Allah. Gashi sun azabtar da sahabban annabi. Sannan waɗanda suka rage suna da imani a cikin garin Makka kuma suna can ana musu azaba, waɗanda ba su da damar su biyo annabi. Sannan sun gaje dukiyar waɗanda duk wanda ya biyo annabi sun gaje dukiyar shi. Kuna ganin zaluncin ko? To yanzu kuma ga annabi ya samu dama zai shigo garin Makka, kuma bai neman izinin kowa saboda yana da jama'a. A lokacin idan annabi ya ce zai haɗiye mutanen Makka duka, yana da wannan damar. To Hatib ibn Abi Balta'ata sai ya rubuta leta, sai ya ɗauko biro da takarda, sai ya rubuta leta zuwa ga iyalinsa. Kun san shi kaɗai ya taho shi ko? Ku riƙe kisar da kyau, bai da kowa. Sai ya rubuta leta zuwa ga iyalinsa. Wasu ka ce ya rubuta ne zuwa ga familinsa kaɗai. Abin da ke cikin letar yana gaya musu cewa Annabi Muhammadu zai shigo garin Makka, yaƙi Makka. Abin da yake so da su, duk duniya bayan manzo Allah bai da kowa bayan su. Don Allah, tun da dai sun isa musulunta, su ɓuya, su samu wani guri su ɓuya don kar a kashe su. Kun gane hikimarsa jama'a? Abin da yake so su ina gaya musu cewa yanzu dai annabi zai shigo, su koma, in za su bar Makka ne, in ma wani guri za su shiga, su je su ɓuya, dan in an shigo za a yaƙi mutanen Makka ne, su su tsira. Tunda dai kun san bai da kowa, shi kaɗai ya yi hijira ya biyo annabi. Kaga akwai tausayi ai ko? To wasu kuma suka ce a'a, ya rubuto ne direct zuwa ga wato ainihin garin Makka gaba ɗaya. Amma yayi haka ne dan su mutanen Makka dama dai ba guduwa za su yi ba, dole za su tsaya su yi fito na fito da annabi. Amma ganin haka zai sa a ɓoye mai iyalinsa, saboda ya ba wa Makka ɗin kanta kariya. Shi kuma yayi ne dan wa? Dan matansa da 'ya'yansa. Kuna kallon maslahar ko jama'a? To wannan bawan Allah sai ya rubuta leta, sai ya tashi wata tsohuwa, ya ba ta kuɗaɗe masu kyau, ya ce ga inda zan aike ki, kuma ki riƙe min amana, kar ki gaya ma kowa. Ɗalibai na ai sun san kisar ko? Ai mun karanta ta a majalisi. Sai ya rubuta, sai ya ba mu wannan tsohuwa ta bi arayin matafiya zuwa garin Makka. Wannan tsohuwa ita ma saboda gudun wani abu zai faru, cikin gashin kanta ta buɗe ta ka cusa wannan leta, sai ta tafi. Tana kan hanyar tafiya sai Allah ya turo Jibrilu. An gane ko? Ka san wato basira ɗaukewa take. Shi yasa duk abin da yake hurumin Allah ne ba a san ɗan adam yana shiga. Abin da yake hurumin manzon Allah ne ba a so mutum yana shiga. Ka san ko yau haka ne.
Wani sai ya je ya ɗauko rigimar da tafi ƙarfin shi, ya san Allah ne mai yi, kawai sai ya tari aradu da ka. Ba a samu. Kaga shi Ibn Abi Balta'ata ya manta Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Za ka iya zuwa kai wani abu na sirri, Allah ya zo ya gaya mai. Ka gane ko? Ba a shiga tsakanin Allah da manzon Allah, ba a shiga, za ka ji kunya. Sai Allah ya turo Jibrilu, sai ya gaya mai cikin sahabbanka wani ya rubuta leta ya tura garin Makka, za a sanar da su za ka shigo, za a ba su satar amsa. Don haka letan na nan gurin wata tsohuwa da cikin ayarin da suka yi tafiya yanzu, a je a dawo da ita. Nan take Annabi ya tashi su Sayyidina Aliyu bin Abi Talib, amin, ya tura su su je su taho da wannan leta. Suka je suka tsayar da matafiya. Ina dattijuwar cikin ku? A ce gata. Ina leta da aka baki? Ta ce ita ba wanda ya bata leta. Shi Annabi an gaya mai da an rubuta leta an kai, waye rubuta ba a gaya mai ba, a bari a dawo da letar tukuna. Ta ce ba wata leta a tare da ita, aka bincike kayan ta babu, aka sa aka caje ta babu. Sai da na Aliyu sai ya buɗe takobi, sai ce wallahi ƙarya kike yi. Ya ce tun da Annabi ya ce mana akwai leta a tare da ke, wallahi akwai. Eh, ice ko ki fito mana ita wallahi ko mu sara kanki. Ice tabbas Annabi yayi gaskiya, kuma ke wallahi kin yi ƙarya. Ki fito da ita ko mu sara kanki. Sai ta cire gashi, sai ta cire dan kwali. Sai gashi ta fito da leta. An gane? Sai gashi ta fito da leta. Saboda adalci na wasu, tunda ba a ce a taba ta ba, ba su taba ta ba. Kuma ba a ce a dawo da ita ba, suka ɗau leta suka kawo mu gaban Annabi. To ko da suka zo majalisin Annabi yayi tsif, ana tunanin wa'i wannan aiki. Yanzu a cikin tafiyar na har yau akwai munafukai. Wannan irin aiki ne. Annabi zai shiga garin Makka, ga irin wulakancin da suka mai, ga kan al'ummar shi da suka kashe, ga al'ummar shi da suke kashewa, ga dukiyar sahabbai da suka kashe, suka danne, kuma a samu wani duk wannan wahalar sai ya rubuta ya kai. Kun san fa wannan haka ake ko a Najeriya. Za a zo a shiga security meeting, amma wani da an fito meeting din zai kira Turji ya gaya mai. Ai Turjin, ai ba Turjin daji kaɗai bane, ai akwai na cikin gari. Duk inda ai wani security meeting, shi Turji ina da wakili a gurin. Wallahi duk inda waɗannan 'yan ta'adda suke suna da wakilci cikin jami'an tsaro, inda da sun fito meeting za a kira waya a ce musu an tattauna kaza, an tattauna kaza, an tattauna kaza. Ko sojoji a tura fa, kafin a tura sai sun an gaya musu an turo sojoji. In suna taya mana sai su koma ta gabas, sai ka ga motocin sojoji fi an tafi kamar za a aiki, sun je sun dawo, sai a ce muku an tura sojoji. To na banza kai dai ka san ya ishi Najeriya abin kunya ai, irin kisan da Turji ike wa al'umma, a ce wai har yanzu sojojin Najeriya wai sun kasa kamo Turji a hannu. Ai iyakar abin kunya. A'a, haba malam. To an dawo da leta yanzu. Annabi ya hau kan mimbari ya tada hankali, ya yi khutuba, ya ce haba mutane, ashe har yanzu ke da mutanen Makka suka nuna muku har yanzu kuna son su. Hatib ibn Abi Balta'a ya zo ya faɗi gaban manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, ni ne wannan aiki. Ya ce kuma na yi ne don ƙaunata da matana da ‘ya'yana. Annabi nan ban da kowa. Soyayya ce ta ɗa da mahaifi, soyayya ce ta mata da miji. Ya ce wallahi ban yi dan tona asirin musulunci ba, ban yi dan cutar da musulunci ba ko sahabbai. Ya ce wallahi na yi ne dan tausayin ‘ya'yana da matata. To shine ga mu koma kan littafi, shine Sayyidina Umar sai ya buɗe takobi.
Qala Umar, sai Umar ya ce, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, da'ani, ka ƙyale ni, adrib unqahu, in bugi wuyansa, ka ƙyale ni in kashe shi. Hazal munafiq, wannan munafiki, ya'ani yana nufin Hatib bin Abi Balta'ata. Annabi ce, Umar ya ce, ka ƙyale ni in sare mai kai. Qala rasulullah, qala lahu rasulullahi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Umar, innahu qad shahida badara. Kun ji da kyau? Annabi ya ce innahu, shi Hatib ibn Abi Balta'ata, shahida Badar, ya je yaƙin Badar. Magana ta kare kuma ta kare ba? Innahu shahida badaran, ya halarci yaƙin Badar. Kun san duk sahabin da ya je Badar, duk abin da idan aljanna ne, duk abin da yi duniya dan aljanna ne. Umar ba dole ya mai da takobi ba. Wa ma yadrika la'alla Allah ay yakuna qad tala ala ahli Badr. Sai ya ce kuma da Umar, wa ma yadrika, me ya sanar da kai? La'alla Allah, tabbas Allah, ay yakuna, ya kasance, qad tala ala ahli Badr, haƙiƙa yayi yanke uzuri, yayi tsinkaye, yayi uzuri sake akan duk wanda ya je yaƙin Badar. Ya cire hannunsa akan duk wanda ya je yaƙin Badar, cewa duk abin da za su yi, i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da ku so. Faqad gafartu lakum, Allah ya gafarta muku duk abin da zai. Wa ma yudrika la alla Allah ay yakuna, tabbas Allah zai kasance, qad tala ala ahli Badr, ya wato ainihin yi rangwame da afuwa akan duk wanda ya je Badar. Faƙala ya ce, i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da ku so, duk abin da ku ga dama. An gane? Eh, dan Najeriya ne ka bashi wannan damar, ka ce yi komai ba komai kai. To ai an samu matsala. I'malu ma shi'tum. Ai to ko yanzu da an taka mana burki kana gani, amma ina? Eh, faqad gafartu lakum, haƙiƙa an gafarta muku. Annabi yayi wannan magana. To annabi yana dira magana, sai ga Jibrilu. An gane ko? Kaga ai Umar ya kira shi munafiki, yanzu annabi ya wanke shi, haka ne? To ka san in dan Shi'a da yake matsiyaci ne, zai iya cewa hadisi bai inganta ba, duk da gashi hadisin Bukhari ne, hadisi ne na dubu, hadisi ne a cikin mujalladi na 4, hadisi na 60 daidai. A Muslim mujalladi na 4, hadisi na 1941. To amma da yake dan Shi'a matsiyaci ne, zai iya cewa bai inganta ba, ko ƙarya ne ko ƙirƙira ne. To annabi na ija magana, sai ga Jibrilu. Dama ba shi ya kawo labarin ɗazu ba. Sai Allah ya ce, to ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Allah ce in yafqahukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bis-su'i wa waddu law takfurun. Allah ce lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum wallahu bima ta'maluna basir. Har zuwa qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima ila akhir al-aya. Amma bari mu fassara waɗannan kai tsaye, mu ƙyale waccan. Allah ya saukar da wannan ayoyi, sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Yanzu daga nan gurin kawai Allah ya wanke shi. Ana zargin laifin da na munafunci ne, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Yana nan a musulunci ko baya ciki? Yana nan cikin imani ko baya nan? Yana nan. Ayar sai Allah ya buɗe ta da ya ayyuhal ladina amanu. Kenan har yanzu mai imani. An gane ko?
Dama annabi ya ce ai ya je Badar, magana ta ƙare. Sai Allah ya ce to ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, kada ku riƙi abokin gabana ko abokanan gabana kuma abokanan gabanku a matsayin awliya'a, a matsayin masoya. Kada ku riƙi maƙiyanku, maƙiyana a matsayin masoya. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a. Allah ya ce tulquna ilaihim bil mawadda, kuna jefa musu ƙauna, kuna jefa musu soyayya. Wa qad kafaru bima ja'akum, bayan su sun kafirce ma abin da ya zo muku min alhaqqi, na gaskiya. Wa qad kafaru bima ja'akum min alhaqqi, kuna son su amma ba sa son ku. Yukhrijuna rasula, Allah yana tuna masa, ya ce su ne fa suka fitar da manzon Allah. Wa iyyakum, kuma kai ma da kake Madina yau, ai su suka fitar da kai. Duk ku taron muhajirai, ai su ne suka fito da ku. Da sun yadda ku yi musuluncin ku a garin ku, ai ba za ku fito ba. Allah yana tuna musu. Yukhrijuna rasula wa iyyakum, to me yasa suka fitar da manzo da ku? An tu'minu billahi rabbikum, dan fa kun yi imani da Allah ne a matsayin ubangijinku. Nan ma Allah ya ƙara tabbatar da cewa imanin shi na nan. An tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili, in kun kasance kun fito jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, wa bitigha amardati, da kuma neman yardata, tusirruna ilaihim bil mawadda, kuna ɓoye ƙauna da kuke yi musu a cikin zukatanku. Ai shirin jihadi ne aka yi, amma gashi yana ɓoye ƙaunar matansa da 'ya'yansa a zuciyarsa. Tusirruna ilaihim bil mawaddati, Allah ya ce wa ana a'lamu bima akhfaytum, ni Allah, inji Allah, Allah ya ce ni na san, wa ana a'lamu, ni mafi sani ne, bima akhfaytum, da abin da kuke ɓoyewa. Ai kaga lokacin da yi daga shi sai tsohuwar, amma ba gashi ya bayyana ba. Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, da abin da kuke bayyanarwan ma Allah ya ce din na sani. Kaga maimako a fara gabatar da na bayyanan sannan na ɓoye, saboda balagar Qur'ani, ka kuma san cewa ilimin Allah wato shi da ɓoyen da filin duk ɗaya ne a gurin shi. Sai ya fara cewa ni ne mafi sanin bayyanan ku ma tukuna, ai ɓoyewar ma tukun, sannan wanda ku bayyanar. Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Inda kai ne zaka yi magana sai ka ce wa ana a'lamu bima a'lantum wa ma akhfaytum. Tunda kaga wanda yake a bayyane shine ai a zahiri. To ka ko ba ka ba? To amma shi Allah boyen ma ita ce farko a gurin shi. To in har ya san wanda yake ɓoye, kaga ai kuma wanda yake fili ma no need ma sai an kawo shi. Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Sai Allah ya ce mi wa man yaf'al zalika minkum, Allah ya ce duk wanda ya aikata haka daga cikin ku, faqad dalla sawa as-sabil, haƙiƙa ya bata daga hanyar Allah madaukakin sarki mai kakkiya. Faqad dalla sawa as-sabil. Allah ce in yafqafukum, su waɗancan ƴan uwan naku da har kuke tura musu da sako, in yafqafukum yakunu lakum a'da'an, idan suka samu dama akan ku, wallahi za su shimfiɗa ƙiyayyar su zalla akan ku, za su zama abokanan ƙiyayyar ku ne. Tahum bisu'i, za su riƙa shimfiɗa hannayensu da bakunansu da cutarwa a kanku. Wa waddu law takfuruna, abin da suke so ku kafirta. A bai yanke ba kiran da ko ya yanke mana? Okay. A kar ka taba, ƙyale shi kawai haka. Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum. Sai ya ce yawmal qiyamati lan tanfa'akum. Kaga ai dalilin iyali ne da mata yasa yayi haka ko? Allah ya ce to lan tanfa'akum arhamukum, zumuntin da ke tsakaninku ba zai amfanar da ku ba, wala auladukum, da kuma ƴaƴan naku, ƴaƴan da suke ba zai amfanar da ku ba.
Yawmal qiyamati, a ranar alqiyama, yafsilu bainakum, Allah zai raba tsakaninku, tsakanin uba da ɗa. In akwai kafirci da musulunci, sai Allah ya yanke wannan alaƙa. Tsakanin mata da miji, idan akwai kafirci ɗaya a gurin ɗaya, sai Allah ya yanke wannan alaƙar, ba sa amfani. Har zuwa ƙarshe sai Allah ya kawo kuma kissar Annabi Ibrahim, duk yadda yake son mahaifinsa, yadda suka yi baran-baran, saboda an raba gida a imani. To a taƙaice na kawo kissar ne complete ɗinta saboda dan karkai tunanin wannan sahabi munafiki ne, ko ka ce to kaji ko sun ce kar a zagi sahabbai, to ga ɗaya daga ciki can munafiki ne. To Allah ya wanke shi ta kowace fuska. Annabi da kanshi ya fara wanke shi, Allah ya saukar da waɗannan ayoyi ya wanke shi. Kuma saƙon da bai kai ba kenan, kuma haka aka shiga. To kuma kun ga ƙarshe da aka shigan, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi kyawun kowa wajen mu'amala, ai bai taba kowa ba. Kaga da yayi haƙuri ma ba za a yi ba. Eh, ya tsorata ne da ƙarfin da ya gani na musulunci. Amma kaga ba ai komai ba. Annabi da ya je ya ce to duk wanda ke gindin Ka'aba ya je ya ɓuya a Ka'aba, Annabi ya ce an ya tsira, sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke gidan Abu Sufyan, Annabi ya ce shi ma ya tsira. Wanda ke kaza ya tsira. Kai, Annabi da ya kyala kowa, ko dan tsako Annabi bai taba ba. To malam, in Allah ya baka dama, to kuma me zaka yi akan mutane? Ba irin yan Najeriya ba ne, ka gani. To wasu dama suna nan target ɗinku suke yi, da sun samu dama su hau, wallahi duk ramar da Isa ya mayar da ita. Dama yana nan yana ta shan wahala, ya faɗi zaɓe shekara kaza, ya faɗi zaɓe shekara. Amma kaga Annabi ya samu damar da in karkashe su sai da ya karkashe. Ku duba dai abin da suka mai, amma bai yi musu komai ba, sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so, ko mutum ya zalunce ka ko ya cuce ka, duk ran da ka samu damar karama, kawai ka mai nasiha ka ce ba komai, je ka. Haka ake yi. Eh, zai ji nauyi, cikakkiyar damar a kanka. To idan aka samu wannan, sai ka ce da shi to ba abin da zan maka, je kana yafe maka. To wallahi ka gama da shi. To ai duk annabawa su haka suke. Ba Annabi Yusuf ba haka yi ba? Shekara 40 fa suka raba shi da baban shi da maman shi da gidansu da ƙasarsu, ba wai garinsu ba. Shekara 40. Ba kai da Turji ika koro kwanan nan ba. Shekara 40 bai haɗa ido da ƴan uwan shi ba, iyayensa kuma suna duniya. Sai da suka mai da shi bawa, ya wulaƙanta, ya tozarta, aka sai da shi, ka duba ne, a jefa shi rijiya, ya je kurkuku wajen shekara 10. Duk ya gama wannan, yau gashi ya zo ya samu cikakkiyar dama, yau shugaba ne. Duk yankin ƙasar, duk ƙasar Misira da duk yankin nan, shi kaɗai ne abincin ƙasar ke hannunsa. Gashi kuma har da yankin su, ai shi ne shi ke kula da abincin gaba ɗaya, shi da sto kifa. Sai gashi sun taso daga can sun zo neman abinci. Duniya ta yi fari lokacin. Tuntuni mala ana zuwa wata ƙasa nemo abinci, muna an rufe boda an ce ba a shigo da shi, kaga an samu matsala. To kaga dole buhu ya kai 30,000. Dole kowace ƙasa Allah ya bata arziki, akwai communication tsakanin nan ƙasar da nan ƙasar, dole ne tuntuni. To ku an rufe an ce kar ku shigo, inda shigo da bindiga ya fi sauƙi da ka shigo da buhun shinkafa. Kaga wannan ai hatsari ne, ai zalunci ne. Lokaci an ce ya kusa. To a taƙaice kun gama mu karanta komai ba yau, kisar Abi Balta'a ne. Annabi Yusuf ya samu dama cikakkiya a kansu. Kai in kai ne za ka yi? Ni ne wallahi ba zan ɓoye muku sai na rama. Wallahi sai na ɗaure su. Yadda suka zo su 11 nan ko su 10 ne, wallahi sai na ɗaure su. Sai na ɗaure su, an ba su kashi, zo ce musu kun gane ni. Sai sun gane ba su, sun ji jiki tukun sanin ce to na yafe. Wallahi tallahi. Amma fa malam, ran da suka gane shin, ya gane su, ran da ya bayyanar musu da kanshi suka fahimce shi da kyau, bayan sun gama kaskantar da kansu a gare shi, ka tausaya mana, mu yara ne, babanmu ya tsufa, a taimaka a dan agaza mana, bayan kuɗinmu kuma a mana adalci, a ƙara mana wasu abubuwa.
Sai ya tambaye su, kun gane, kun za ku iya tuna abin da kuka yi ma Yusuf, wani yaro Yusuf a baya? Hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi iz antum jahiluna? Za ku iya tuna abin da kuka yi wa Yusuf da ɗan uwansa, amma fa a lokacin kuna jahilai ne. Da kanshi ya ba su uzuri. Ƙalu, sai suka ce, a kaji kamar Hausa, a anta Yusuf? Wai ko kai ne Yusuf? Ƙala ana Yusuf. Sai ce ni ne Yusuf. Wa haza akhi, wannan yaron kuma ai dan autan shi kuma dan uwana ne Bilyaminu. Eh, ya ce qad manna Allahu alaina, Allah ya mana ni'ima, Allah ya mun baiwa. Qad manna Allahu alaina, Allah ya yi baiwa a gare ni. Yace innahu, yadda al'amari yake, inji Yusuf, ya ce man yattaqi, duk wanda ya ji tsoron Allah, wa yasbir, kuma yayi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. To Allah bai taɓa tabar da sakamakon mai kyautatawa. Duk wanda ya haƙuri ya ji tsoron Allah, wallahi sai ka yi nasara. Ka ji tsoron Allah, abinda baka so a maka kakkai ma wani. Ka kiyaye dokokin Allah akan halin da kake ciki. Kar ya zama ga talauci ga kangarewa Allah. To wallahi ka kiyaye wannan, Allah ya ce fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah bai tozartar da sakamakon mai kyautatawa. Komai ta daɗe sai kai nasara. Yanzu Yusuf ya nasara ko bai ba? Amma kaga yayi haƙuri ba. To kuma ai ya ji tsoron Allah. Kaga da bai ji tsoron Allah ba, ita matar sarki da take neman shi, ai da tun ya zama wani abu. Ya ki yadda. Kai yanzu matar shugaban kasa ta riƙa neman ka, za ta yi bestie da kai, aboki, ta riƙe ka bestie, kai gasa za ka sha kuɗi. Ya ƙi yadda. Amma yanzu in kai ta kira ka da gudu za ka tafi. To malami, ka gani? To haka rayuwa take. Annabi ya yafe musu, yace babu komai, kowa ya tafi. Wanda zai musulunta izo ya musulunta, wanda ma ba zai musulunta ba, to Ka'aba dai ta dawo ta musulmai. Kun ga ɗabi'ar manzo Allah ko jama'a? Haka ake so duk yadda al'amari ya zafi. Ka san wani sai a yi ta musu ruhi da wani mutum, babu daɗi. Ka yi haƙuri, ko an zalunce ka, ka daidaita da yan uwanka a wuce gurin. Wataran sai labari, wataran sai an waye gari da kai da shi duk kuna gaban Allah. Ko ya wanke ka ko ka mai wanka, ko ya raka ka sallar gawa, ko ya raka gawarka, ko ka raka gawar shi. To me ribar rayuwar? Ku riƙa yin haƙuri da yan uwanku, a riƙa yin haƙuri, a zauna lafiya, wataran sai labari. Allah ka sa mu dace. Abin da mu yi na daidai Allah ya ba mu lada a ciki, wanda mu yi bisa kuskure Allah ya yafe mana. Lokaci ya ja kuma an dai gane yadda mu tsaya ko? To insha Allah, Allah ya kai mu sati mai zuwa sai a dora daga nan. Allah ya datar da mu, Allah ya sanya albarka cikin abin da mu karanta, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da garuruwan mu lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah kuma ya ƙara mana fahimtar juna da kuma wato ainihin albarka cikin abin da muke yi. Kowa da buƙatar shi alkhairi, muna roƙo, muna tawassuli da abubuwan da muke gabatarwa, Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Kowa da buƙatar shi a gurin Allah, muna roƙo Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Kurakuran mu Allah ka gafarta mana, abubuwan da muke tsoro Allah ka tsare mu daga gare su, abubuwan da muke buri Allah ka cika mana su kuma su zama alkhairi a gare mu. Ƴaƴan mu Allah ka shirya mana, zuriyar mu Allah ka shirya mana, gidan mu Allah ka taya mu riƙewa, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da matayen mu lafiya, ka zaunar da ƴaƴan mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu. Shugabannin mu Allah ka ƙara shiryar da su, ka ƙara aza su a bisa hanya madaidaiciya. Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.